A Jamhuriyar Nijar, kusan watanni 8 bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023, ƙawancen ƙungiyoyin fararen hula na kishin ƙasa domin 'yancin kai na FPS ya fitar da wata sanarwa kan halin da ƙasa ta fuskanta ta fuskar tattalin arziki, siyasa da na al'umma yayin wani zaman taro da suka gudanar a ranar Asabar. A dunkule, sanarwar ta ce wannan juyin mulki ya bayyana ƙarara matsaloli da suka dabaibaye ƙasar Nijar. Dalilin da ya sa 'yan ƙasa suka amince da nuna goyon baya ga sabbin hukumomi na ganin cewa sojoji sun zo ne a matsayin masu ceto. Wannan goyon baya na 'yan Nijar ga mambobin kwamitin ceton ƙasa na CNSP ya kasance wani babban tarihi a cikin zukatan al'ummar Nijar, musamman ma game da batun soke yarjejeniyar soja tare da Faransa, samar da wutar lantarki ga 'yan Nijar duk da cire wutar lantarkin daga Najeriya, riƙe hada-hadar kuɗi duk da takunkuman ƙungiyar ECOWAS. Duk waɗannan matsaloli 'yan Nijar sun tsaya tsayin daka domin jurewa waɗannan takunkumai na ƙungiyar CEDEAO da ma na Tarayyar Turai a tsawon watanni da dama, lamarin da ya janyo ƙarancin magunguna da wutar lantarki da ƙarancin kuɗi. Cikin kokawar tabbatar da 'yancin kai, al'ummar Nijar ta fuskanci Faransa da sojojinta, CEDEAO da kuma takunkumanta, wannan kuma tare da taimakon da goyon bayan 'yan uwanta na ƙasashen Burkina Faso da Mali. Haka kuma sanarwar ƙungiyoyin fararen hula ta yi kira ga sabbin hukumomin da su ƙara riɓanya ƙoƙari wajen yaƙi da ta'addanci, musamman ma a yankin Tilaberi da kuma yankin iyakoki uku, inda har yanzu al'ummomi suke ci gaba da fuskantar har-haren 'yan bindiga. Haka kuma ƙungiyoyin fararen hular sun yi kira ga wata haɗaka ta ƙasashen AES domin yaƙi da matsalar tsaro. Sanarwar ta yi kira ga kwamitin sojin ceton ƙasa na CNSP da ya ɗauki sandar mulki wajen yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓo dukiyar ƙasa da aka sata ba tare da ɓata lokaci ba, da kuma duba halin da 'yan ƙasar suke ciki domin kawo musu sauƙi, musamman ma a wannan lokaci. Gwamnan yankin Donetsk a gabashin Ukraine ya ce harsashin Rasha ya kashe wasu mutum uku a yankin. Vadim Filatchenko ya ƙara da cewa adadin waɗanda suka jikkata sakamakon hare-haren roka da Rasha ta kai rukunin gidajen yankin ya ƙaru zuwa mutum 12, don haka ya yi kira ga mutane su bar yankin. Ma'aikatar tsaron Rasha ta sanar da nasarar kakkaɓo wasu jirage marasa matuƙa biyu a yankin Novgorod da ke kudu maso gabashin St. Petersburg. Ƙasar Saudiyya ta yi kira ga al'ummomin ƙasashen waje da su ɗauki mataki kan Isra'ila wajen ganin ta dakatar da munanan laifuka da take aikatawa a kan Falasɗinawa a Gaza. Gargaɗin, wanda ya fito daga Sarki Salman bin Abdulaziz Al Saud, wanda kuma wani jami'in gwamnatin ƙasar ya fitar, ya buƙaci gwamnatoci da su samar da hanyoyin kai agaji Gaza cikin sauƙi. Ana ci gaba da ƙoƙari wajen ganin ƙarin agaji ya kai zuwa Gaza, sai dai hakan ya samu cikas ganin cewa Isra'ila na ci gaba da lugudan wuta, kuma fatan tsagaita wuta da ake da ita na ƙara raguwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake kai agaji Gaza, kuma ana sa ran jirgin ruwa ɗauke da tan 200 na kayan abinci zai bar Cyprus zuwa Gaza a ranar Lahadi. Wata kotu a Kismayo da ke Somalia ta jagoranci aiwatar da hukuncin kisa kan wani mutum da a baya aka yanke wa hukuncin ɗaurin rai da rai. A ranar 16 ga watan Oktoban bara ne dai, kotun ta samu mutumin mai suna Hassan Abdullahi da laifin kashe mahaifiyarsa mai suna Halima Muhammad Umar a ranar 11 ga watan Yulin bara. Kafin aiwatar da hukuncin kisan, babban alkalin yankin Jubaland, Nuruddin Muhammad Khalif, ya yi bayanin yadda aka sauya hukuncin farkon. Isra'ila ta ƙara tsaurara matakan tsaro a birnin Ƙudus gabanin fara azumin watan Ramadan. An girke dubban 'yan sanda a tsohon birnin, inda ake sa ran dubban musulmai za su riƙa halarta ta masallacin Al-Aqsa, masallaci na uku mafi daraja a duniya wajen musulmai a kowace rana. Yayin da ake ci gaba da gwabza yaƙi a Gaza, ƙungiyar Hamas ta yi kira ga Falasɗinawa da su ƙara ƙaimi wajen halartar masallacin. Masallacin ya kasance wani kafar rikici tsakanin musulmai da Yahudawa.
Kawo yanzu babu wani sauran fata na tsagaita wuta cikin watan azumi, inda Isra'ila ta zargi Hamas da ɗaukar tsatsauran matsayi a yarjejeniyar.